Wannan algafata malam shine wanda ake so mutum ya sani, ya san shi, wato ya san Allah da hujja da dokoki kafin ya bauta wa Allah. To kaga wannan na ilimin shine guda ɗaya, shine na farko. Allah kuma isa mu dace, alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan kenan. To aka ce wato bayan wannan sai alwala. Farlan alwala baya tabbata ya cika. A Ƙur'ani na faɗa, Allah ya gaya mana farlan alwala guda huɗu, Annabi ya sa guda uku, suka zama guda bakwai. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Kaga huɗu kenan. Allah Annabi sai ya ce to ga guda uku na, sai Annabi ya sa guda uku. Kaga guda ukun nan, sai Annabi ya ce to ga su. Ya ce na farko gaggautawa, na biyu in ka zuba ruwan ka cuccuɗa. An gane ai, wannan Annabi ne ya saka su. Ƙur'anin bai kawo wannan ba, manzan Allah sai ya kawo maka wannan, ya ce kuma ka sa niyya. To kaga wannan Annabi ne ya saka maka su a zuciyarka, kai ne ibada ta Allah. Annabi ne ya gaya ma wannan dan ya gyara ma alwalaka. To da zaka ce ni ba zan gaggauta din ba, ko ba zan cuccuɗa din ba, in kai Allah ba ba. Me ana ta yi maganar Annabi da baka yi aiki da ita ba, ko da ka yi da ta Allah din ba ba. An gane ai, dole sai Annabi ya magana fa sannan abu zai yiwu. In bai magana ba to an ba zai iya yiwuwa ba. To kaga a nan in ka duba, Allah subhanahu wataala ga abin da ya faɗa, shi ko ma yake ce to shi wannan abu da Allah ya faɗa ana so ka samu ginshikin wani abu. Na farko, ba ta yiwa alwala sai ka san abu ga su guda uku. Na farko, an tuɗahira kalbaka min al-bughdi wal gish wal hasadi, ka tsarkake zuciyarka ga barin mugunta da bayan Allah. Kar ka zama azzalimi mucuci ga mutane. Wal gishi, kar ka zama mai algus. An san algus ai, shine ha'inci, ka cuci wannan, ka cuci wannan. A'a, ya za ka yi alwala, ka gama alwala mai kyau, amma ka cucuwa ne, ka ci kayan wane, ka zalunci wane, ka ƙwace wa ka da kaya, ka ɗau bashin wane. To ya za a biyu? Ka ga kenan alwala daban, wannan rukunin nata da baka san shi ba daban. Allah gafarta malam, bayan da za a ce ka rinka cutar bayan Allah musulmi, sannan ka rinka musu algush. In abu aka baka na gini sai ka ha'inci, idan shinkafa ce sai ka zuba tsakuwa ka bar buntu a ciki, idan dawa ce masara ka zuba tsakoyi, haka ba ake yi. In mai ɗinki ne ya rage yadi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. In mai manja ne sai ya kawo gasara ya zuba ko waken suya. Duk Allah fa sa ice wailul lil mutaffifin allazina idza iktalu ala an-nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun alla yadhallu ulaika annahum mab'usun li yawmin azim. Kan da Allah ya ce azaba Allah mai bala'i mai raɗi ta cikin kwarin wutar jahannama ta tabbata ga mai tauye mudu. Wayannan za su auno gun mutane su cika su cika har kai da za su auna ma ka ji an zalunce ka, amma in za su auna da mutane sai su tauye. Ka san wani sai ga an mammola kwanan ƙasan ma an lotsa shi, ko mai sai da tumatiri ko mai sai da tattasai a lotsa ƙasan. To me zai maka algafa ta malam? Ka gama cuta a nan can kuma Allah yana jiran ka. Billahi lazimi zamin Allah ko iska ce ta motsa sai ya nuna. Ka gani kuma Annabi ya ce wannan al'umma fa halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Halal din da ka nema sai Allah ya ma hisabi akai wallahi, haramun kuma dama azaba ce. To dan me mutum ba zai tsaya tsaya a daidai halal ɗinsa ba? In an zo ma hisabun a yi kaɗan haye ka samu ka haye, ana fifigar ka ana cakuma ka nan. In a kowane ya hau kan siraɗi ya rantsi da Allah kamar ƙwarangwal yake koma. Gadar tarayya gushe shi, ta gushe shi da gyar zai sha da gyar, ya zama ƙwarangon jikinsa ba nama, hanjinsa ya furfuto waje kamar ɗan shinan da aka ƙyanƙyashe shi yau. Shi ne fa in yi wu'in kuɓuce fa zai ce to na sha alhamdulillah da kyar sha. To ba a san wannan, ana so kamar kibta ido ka shige. To haka ake so. To amma ka zo kai alwala, ala gafarta mala, kai mutane ha'inci. In mudu ne ka sa hannu ka rage shi, ala gafarta mala, an ɗebi tsakuwa an zuba, kana kallon buntuna ka bari a ciki. Eh, to me ya janyo wannan? In abu aka ba ka ha'inci, komai yanzu ha'inci ake mato. Ka sani Annabi ya ce a gaya maka, kaga alwalar da kai jigonta shine wannan, sai ka gyara.
Wal hasadi, ka kiyaye hasada. Annabi ya ce iyakum hasada fa innal hasada ya'kul hasanat kama ta'kulu narul hadaba ya bisan. La ilaha illallah. Ku daina hasada, wallahi tana cinye kyawun aikin ku kamar inda wuta take cin kirare bushashe ko karmami bushashe. Ka tara irin ciyawan nan ta bunu ka cilla mata wuta, haka hasada take cinye aikin mai yinta. An samu bala'i ko ba a samu bala'i ba? Shine hasada. Ba kowa ake kushewa ba. Allah ya maka wata sutura ta kuɗi, in koma guɗe ne ka ce ai sai da mutane ki yankan kai yake. Ka san haka ake cewa, haka kawai ba san yadda Allah ya baka kuɗin ka ba, sai a ta jifan ka da kalmomin da ba su kamata ba. Da za a zo a ce kai ka gani, to ba ka haɗa shi da wahala, bai gani ba. To hasada kenan. Ko Allah ya baka wani abu na ilimi ko na wani dukiya ko ta ɗaukaka ko wani shugabanci, mutum koma buɗe ta sukanka, to ba kai ike suka ga wannan ibaka wannan abin shi ike suka. Allah yana wake ba da mulki ne, sai ce qul allahumma malikal mulki tutul mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Haka Qur'ani ya ce mana. Ya ƙwace mulki ga wanda ya so, bai wanda ya ga dama, ya kaskantar da wanda yake so, daga wanda yake so. In mutum ya shiga kasuwa yanzu sai ga yaro sai kai shekara 30 a kasuwa, 40, kana fama da riga guda biyu. Yaro ƙarami sai zo kasuwa, Allah ya ɗaga shi igigi ta kasuwar. Ba Allah ba ne shi ke azurtawa. Kace zaka damu da wannan abin, zaka yasara, kai zaka ci ba shi kuma ya da samun ɗaukaka. Shi sa ita ɗaukaka daban Allah yake ba da, ka nema gunsa yana da ita. Ba shi ne arrafi'u ba ne mai ɗauka wanda ya ga dama, to ka tafi gunsa. Ɗaukar kala kala ce, sai ya baka wacce baka zato. Shi sa to wajibi ne yan uwa mu kiyaye hasada. Kana alwala kai hasada ta cinye aikin da zaka je kai na lada na sallah, ta cinye ma, to ya za a yi? Kaga an shiga musifa. To shi sa wajibi ne mutum ya tsarkake zuciyarsa ga barin ƙiyayyen mutane da mugunta gare su, ya kiyaye algus, ba shi da kyau, ya kiyaye hasada. Ɗaya kenan. Na biyu, an tuɗahira badanika mina zunubi, ka tsarkake jikinka gaban zunubi. Ka je ka sha giya, ka je ka sha wiwi, ka je ka yi zina, ka je ka yi luwaɗi, ka zauna a dakalai, ka yi da wancan, ka yi da wannan, ka yi da wancan. A'a, ala gaba ta malam, masallaci ne kai kuwa? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Har sallah tana hana manya-manyan laifuka kamar su zina da sauransu, abin da na faɗa, tana hana abubuwa na ƙi, kai kuma kana yin ta. Alƙur'ani baya ƙarya, zancen Allahu ne. Allah na bace inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wal zikrillah akbar. A'a, saboda ita sallah ambaton Allah ne mai girma, amma kana sallah ka je ka yi zina, ka zo ka yi wanka, duk ruwan duniya an kai wanka da na rantse da Allah ba zai wanke ma wannan zunubin na zina ba. Ka yi luwaɗi, inda in kogin duniya za ka shiga, wannan luwaɗin bai wanke ma wannan laifin ba, wannan ruwan. Ka je ka yi sata, wannan satar da ka yi ba abin da zai wanke ma ita. A'a, ka je ka yi da wani, duk duniya ba mai yafe ma sai wanda kai da shi. To ka zo ka tunkari kuma Allah za ka yi sallah, can kuma ga badakalar da ka yi masa, ka zo gabansa da abu kata kata. Allah gafarta malam. Shi yasa ka ji na ce ma abu uku ba yiwuwa sai ka san shi, in baka san shi ba za ka gyara. Shi yasa wajibi ne musulmi ya ɗauki gyara. Amma ina yin abubuwa, to Allah na ji na yi zina, Allah kai mun afuwa, ba zan ƙara ba Allah. To Allah zai gafarta ma, yi wanke zunubin, laifin ma ce a mai ma da shi lada. Allah neman maza na yi, Allah ai mun afuwa, wallahi ban sai ban sanin ba kyau ba, na ji babu kyau, Allah ai mun afuwa, a yafe, Allah ba zan kuma yi ba, ne nadama. Allah ce an yafe maka. An gane ai. Na yi sata kuma ban da abin da zan biya, ya rabbi, abu ya riga ya fice, Allah ya zan yi? Saboda kai sai istighfari, kana hailala, kana salatin annabin Allah ya kalla a farfajiyar ta la ilaha illallah, sai ce za mu biya maka. Wanda duk ka ɗauka kayan su mun ce sai ka ba, to mu za mu biya a taskar mu ta la ilaha illallah ran alkiyama. Sai ka je lahira, Allah ce kai ka ɗauka kayan wani, ka ce ya rabbi ni ne, na nemi afuwa a gunka. Kayan wani baka ce ya rabbi ni ne. Kayan wani ba, ya rabbi ni ne. Ka da kiwa ne, eh ya rabbi na doka. Ka saru wani, ya rabbi na sara, ai mun afuwa, na tuba kuma na daina, Allah ka karɓe ni, ai mun afuwa, ai mun afuwa. Sai Allah ce to za mu biya su, dan mun ce ba ma yafa laifin tsakaninku, amma in namu ne za mu yafe, to su ba za mu yafe ba, amma za mu biya ma a taskar la ilaha tun da mun karɓe ka. To kaga kenan kan ka je gaban Allah ka tuba din ya karɓa, haka ake buƙata. Allah gafarta mala, duk laifin da ka san kai wa Allah ka tuba, akwai hanyar karɓar tuba, sai Allah ya gafarta maka.
To amma kana mai matsayin sallah kana aikata waɗannan badakalolin abubuwan, kai ba ka da hankali ma, ba ka da tunani. Allah wasa ne? An gaya maka ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah madaukakin sarki tsarkakakke ne, baya karɓa sai mai tsarki. Ka yi badakala ka zo gaban sa kana Allah wa akbar, wa kake wa? Haka ake an gaya maka? Me zai cire wannan ibadar taka? To wallahi tallahi wajibi ne yan uwa mu tsaya mu tace mu tankaɗe mu san abin da muke yi. Kaga wannan fa yana daga cikin rukunai na me? Na alwala. Kuma tilas dole sai ka gyara, ka tsarkake zuciyarka ga barin mugunta da ƙeta, ka tsarkake ga barin algud da hasada, sannan ka tsarkake jikinka ga barin zunubai, zunubai dumu-dumu. Kullum ka je gaban Allah kana sallah, haka ake yi. To laifin kuma ya zaka da shi? Ka samu lada ga zunubi, ana sauran alkiyama ladan ka zama guda 30, zunubin ya zama guda 10, za ka samu shigewa, an samu rinjaye. Amma ka je zunubi 30 lada 30, ya za a yi? Kana tozal a araf ka ci duka, ka hango lata, ai ka hango wutacen nan, jahannama, jahimu, lazza, sakara, huda, mahawiya, hankalinka a firgice a tashe. To ba a san wannan. Yan uwa musulmi, muna so ne yanda Allah ya ba mu Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, kuma Annabi ya gaya mana hanyoyin rahama, hanyar albarka, hanyar daraja, hanyar haske, hanyar mu riƙe wannan hanyar mun huta. Allah gafarta malam. To kaga wannan kenan. Abu na uku, an tasfa ga gasalar a aba'i bila israfi bil ma'i. In ka zo alwala ka cika gaban alwalarka da ruwa, amma kar kai barna da ruwa. An gane? Dan barna da ruwa gulun, shishigi ne, kuma wa gulun bid'atun, shishigi ko bid'a ne. Bid'a irin wacce ba za a ce dalalatun wa dalalatun fin nar ba, ba irin wannan ba. Ka san ba abin da yake kai mutum a bid'a wuta fa haramci ne, ba abubuwa irin wayannan ƙananan ba. Mutane ba su gama fahimtar bid'a ba. Dan kankana abu zai ce ai wannan bid'a ne. To kuwa wa kullu bid'atin fa dalala, Annabi ce wa kullu dalalatin fin nari. Duk bata fa wuta yake kai mutum fa. Kana bauta Allah guda biyar kullum, ka yadda da Annabi Muhammadu, ka yadda da Alquran da littafan da aka saukar, ka yadda da mala'iku gaba ɗaya da littafan da aka saukar daga Allah, ka tashi alƙiyama, ka yadda da wuta da aljanna gaskiya ne, a kaddara ta alkhairi ko ta jar gaskiya ce, sallah, azumi, zakat, ka yadda da su, kuna zaune da Annabi lafiya, me kai ka wuta? A gaya mu. Ba shi, ba abin da zai kai ka wuta. Allah na rantsi da Allah sai ka shiga aljanna. Abin da ba a so kawai tuntuɓe shine a ɗan firgita ka, a razana ka, a gigita ka, a ɗimota ka, a gaggasa ka, a ɗiɗɗima ka, a tarwatsa ka, shi da ba a so. Eh, Annabi ba a so a yi wannan. Shi sa yake ta jan hankalinmu, yake ta jan hankalinmu. Allah ka samu dace. Shi sa to kaga in ka duba wajibi ne mutum ya kiyaye. In jikinka akwai jasawatan, shine kaushi, ka ɗebi ruwa gwargwadon kaushin jikinka. Idan akwai shuƙuƙa a jikinka, faso, in ka tashi wannan fasan sai fa ka zuba ruwa tsakanin faso da fasan, ka sa ɗinki ka goga, domin lam'a za ka bari a ciki. Ka san ko muna ta'adi, kawai da ka zuba ya wani fau ya dare ɗin nan, shikenan kai alauto ba ai alwala ba, ba kai alwala ba. Algafata malam, sai ka in kaushin ne sai ka gurza, ka gurza, ka zuba ruwa, ƙasar ta kafa ta jike jagab, sannan alwala ta yiwu. Idan da kuma shuƙuƙa kaushi, sai ka sa ruwa a cikin fasan, ka zuba ruwa, ka sa tsinke, ka cakuɗa, ka ga gefen faso na ciki da gefen faso na ciki ruwan ya jika, sannan fa alwala ta yiwu. In baka zuba a nan ba to kuma ka bar lam'a, an ka bar lam'a ba alwala, an ba alwala babu sallah. To ka ji bayan da karatun yake. To kaga tilar dole muna da saura, tilar dole mu tsaya mu nutsu. Shi sa malam Abu Hariyu ya ce to akwai ma fadilan alwala na takwas. Yace menene? Yace kallon lam'a. Wayan ka gama Allah sai ka duba nan, ka duba nan, ka duba nan. To wani ka ce man nan ka baka wanke ba, sai eh na gani na sani. Haka zai ce ma wai ai ma ka bata masa rai. To addini an nasihatu, addini nasiha ne. Ya zo ma da nasiha ta gyaran jikinka, sai kuma a faɗa. Allah ka tsare mu. To shi sa wajibi ne haka wankan janaba ma. Idan ruwa in jikinka sibil sibil ne, ka nemi ruwa gwargwado kwano ɗaya Annabi yake wanka da shi. To kai kuma zai ka samu kwano uku ko kwano biyu, dan wacce sunna ta Annabi ba ka iya yin ta ba, na sha faɗa, ko ba haka ba ne? Yawwa, sai ka ɗauki kwano biyu kai. To yanzu ba kwano biyu ba na awo muke ɗauka ba, bokiti muke cika. Bokiti, Allah gafarta malam. Ai sha, ai ta kwara shi, ai ta kwara shi. Ba duba yadda ake yi ba, ga yanda Annabi ya karanta. Shi yasa na ce sunnonin Annabi suna da yawa.
Akwai wata sunna annabi kowa baya santa, kowa duk duniya ba mai santa. In ma ce na so ka ce in ji ni gaskiya ba haka ba ne maganarsa. Ya faɗa ne wata quluna bi alsinatikum ma laysa fi qulubikum, sun faɗa a baki babu a cikin zuciyarsu. Ka san me? Talauci. To ake son sa annabi Muhammadu ko wallahi sai wayi gari gidansa ba abinci, ka gane, ba kuɗin siyan abincin, ko ba za a sani ba a waje. Amma duk duniya ba billionaires irin annabi Muhammadu. In ƙasa ida ka wallahi sai ta zama kuɗi. Talaka ne kuma? Kaga ba talaka ba ne. Amma dan ai mana ishara mu bayan Allah, kar ka ganka baka da kuɗi ka rinka wani tunani. Ga yanda annabi yayi, dutse zai ɗauka kwa idaka tas to sai koma dinariya, a ci da sama da mutum 1000 da ita. Sauran ice abun ne kuma gidan ba abinci ta ba haka. Banda manzo Allah wa zai wannan? Ko akwai shi? To wa yake son talauci? Mai masa addu'a. Ya yi addu'a ya sunna annabi Allah, Allah ya ɗaga da shi kai kallo. Wallahi ƙarfi ne da shi talauci, ƙarfi ne da shi, ba mai ƙarfin sa Allah. To a jiyunka babu, a gida babu, ka rasa yanda za ka yi dam kai. Allah ya raba mu da Allah ya ta mana. To ka ji dalili. Saboda haka wajibi ne musulmi wallahi tallahi ya tsaya ya gyara jikinsa. Saboda haka wannan shine irin ruwan da annabi yake so ka yi alwala da shi, shine irin ruwan da yake so ke mace ki alwala da shi, yake so irin ruwan da kai namiji kai wankan janaba, ke mace ki wankan janaba, ki wankan haila, ki wankan nifasi. Haka manzon Allah ya koyar, kuma haka ake so duk musulmi ya koyar da manzon Allah ya koyar da mu. Allah ka samu dace, Allah ka ba mu ikon ɗabbaka shahin sunnar Manzon Allah alayhi salatu wasalam. To kaga wannan shine fa na alwala. To sai kuma me? Tunda mun samu alwala, sai kuma me? Sai kuma kayan da za a sa. Qur'ani sa ya ce ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ya ku yayin Adam, ku sa kayanku masu tsarki masu kyau yanda za ku je kowane masallaci. Wa annal masajid lillahi fala tad'u wallahi hada. Masallatai duka na Allah ne, kar a bauta wani Allah in ba Allah a ciki ba. Ka san masallaci da ka shiga zuciyarka tsarkakewa take. Masallaci ban kashe ka zauna ko ba sallah kake ba, sallah kake, mala'iku rubuta ma ladan sallah suke. Zama kawai, wallahi ka zauna kawai kana jiran sallah, sallah kake yi. Kaga da kana wurdi ko kana wani abu, to kamar sallah kake, su mala'iku sai su rubuta maka wane yana ta sallah, yana ta sallah, yana har sai liman ya shigo. Ba akwai abin da yafi wannan daɗi, yafi wannan albarka da rahama. To kaji, saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya ya tace, itan kaɗe, irege. To kaga yanzu an samu wannan, sai kayan sawa. Allah ce ku sa kayanku masu tsarki masu kyau. Wannan zina ɗin ba ado ba, ka sa wando da riga da babbar riga amma jikinsa da matsala, ba irinsa ake so ba. Ka sa riga tana jan ƙasa, wandon ka ka tattake haɓarsa, ko ba a ce ma ba kai ba, ai ka san ba haka annabi yake sa kayansa ba. Kuma na sha faɗa, ba ruwanka da cewa an ɗage wando, wani ya ɗage wando. Kar ka je garin su ka ɗage wando ka soki annabi, kar ka saki. Ba ruwanka, in za ka ɗage ka ɗage, in ba za ka ɗage ba ka ba sisi. Sunna ce ta manzo Allah, shine ka'idar magana. Ba ruwanka ko ka ɗage riga a ce ai ka ga kayan su daga gune, ina ruwanka? Ka je garin sukar wani akan wata aƙida ka soki annabi, baka san ka soki annabi ba. To ba a buƙatar wannan. In za ka ɗage ka ɗage, in ba za ka ɗage ba ƙyale mai ɗage ya ɗage kayansa. To mun gani annabi yayi. To kaga kuwa yaya? Kuma ya ce ma su kansu kayan sawar da ake so mutum ya sa ba sa tabbata zama kayan sawa sai ka sa abu guda uku. Na farko, an ya kuna asaluhu halalan. Kayan da za ka sa ka je gaban Allah ya zama na halal ne. Da mai ka sai, wani kuɗi ka sa ka sai kayan, da ko kai noma kai, aikin kasuwa kai, kai ka sani in na haramun ne, ka san yadda kai badakala ka cakuɗa ka cakuɗa ka sai kayan. To ana so kayan da zaka je gaban Allah da su na halal ne, kowane iri ne su zama na halal, asalin su na halal ne. Wando ne da riga, da babban riga ne, a doguwar riga ne, a'a mayafi ne ka yafa, a'a wace iri, kowane irin kaya ne su zama asalin su na halal ne. To kaga alhamdulillah. Na farko kuma su kasance masu tsarki ne. Wa an yakuna dahiran minan najasati, su zama suna tsarki gaban najasa. Kayan ka ba najasa a jikinsu, ba fitsari, ba wadiyi, ba maziyi, ke mace ba haila, ba nifasi, ba madi, ba wazi a jiki. Irin wannan kayan ake so ka sa. In suna da wa'annan ba za su sallah ba in ba lalura ce ta zo ba. Shi ko wannan za mu zo kan lalurar. Idan lalura ta shigo to wannan ba matsala, za a iya sawa. Shi ko wannan lalura dama wani abu ne daban, tunda inda lalura an ce ka sa kayan da najasa, kai sallah da najasas.
A ce lokacin sallah yayi, lokaci zai fita, kai kuma ka farka, sannan kana sauri kayan alwala, sai ka tuno, au, wallahi rigar da najasa, amma an na tsaya wankewa ban da wani kayan da zan canja sai wa'annan, kuma in zan wanke lokaci zai fita. Sallah bi najasati, aka ce ya sallah da najasarsa, ga fitsarin a jiki, ga gayiɗi, ga kashi, ga mani, ga wadi, ga mazi, ga haila, ga nifasi, je ka kai sallar, Allah zai karɓa. La ilaha illallah. Haji wani sauƙi malam. Yasa ba a so idan kayan ka ba su da kyau ka ce ba za ka yi sallah a lokacin ta ba, ba zai yi ba. Ba kai ka sa dokar ba, Allah ne sa, annabi ya isar maka, sahabbai suka yada, tabi'i na suka karɓa, tabi'i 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 har zuwa kanmu. Saboda haka in baka sani ba ka je ka tambaya. Kar ka sake ko da lokacin sanyin nan ka tayar da janaba, ka rinka ganin ai janaba ce da ni, tunda ina da janaba ban yi wanka ba, lokaci zai fita, rana ya za a yi sallar yi sallar ka da nawa ka. Kaga duk sauƙi ne wanda aka ce kai tsaya ka ji umma wata magana. Sai ka je gona lokacin sai ka ji an ce hayya ala sala, hayya ala fala a gona, sai ka ce kai ga kiran sallah can a cikin gari, to mu je can mu dan wanke jikinmu. Sai ka je ka cire kayanka, sai ka shiga kogi kana dan watsa ruwa, sai kura ta zo ta tsara bakin kayan, kuma ga kiran sallah can akai, to ya za a yi? Sai ku ce mu haye can barin, can bayin ba kuras, sai ku je, amma duk tsirara kuke ko uku. Sai aka ce to ku jam'i, shi liman ije bayan bishiya ya tsaya, ko kuma ku tsaya bayan bishiya dan kai isun ku ya ku kallo, kuma abin ya zama wani iri, ayi dariya. Kuma ba a san dariya a sallah, ɓata sallah take. Alwala ba ta ɓaci ba, amma sallah ta ɓaci. Aka ce ije in bayan wannan bishiya ya tsaya, ko kuma ku yi kuna jin sa, ai sallar tsirara uryanan. Allah gafarta malam, ka ba Allah, ka bi dokar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, kuma an baka lada kayan sallah jami a lokacin da ake so kai sallar. Ba dace ba? To in baka sani ba za ka yi wannan abun ba, sai ka rinka ganin ai ba zai ai sallah tsirara ba, ai ba zai ai sallah kaza ba. A'a, ba dokar ka bace, ba ta bace. In kai wannan ka ba Allah, ka ba Annabi. Haka ka tashi da janaba cikin dare, ga sanyi, ba za ka iya dafa ruwa ba, ka tanadi kayan alatu ba, kuma gashi wato kayan alat shine tarkacen itace, gawayi, risho da sauran gas, baka da su duka, kuma ga janaba ta same ka, ga rana ta yi, ai ga asuba ta keto, ya za a yi? Dole ka je ka taimama kai sallarka. In gari ya waye ka ɗauki risho ka dafa ruwa, ka siyo kalanzir, sannan ka ci gaba da harkokinka, waccan sallah ta yi. To kaga wannan addini ne mai sauƙi, ko ba haka ba? To yasa aka ce kayan su zamo asalin su na halal ne. Na biyu, su zamo tsarku na gaban najasa. Na uku, an ya kuna muwafiqan li sunnati Muhammadu Rasulullahi alaihi salatu wasalam. Kayan da zaka daura su samu dacewa da daura kaya irin na manzon Allah, irin na sunnan Annabi. An gane? To yanzu aka ɗauki wannan kawai, to ka ga yin wanda ba baya aikata bid'a, ko akwai shi? Babu. Duk kayan da muke sa ba irin kayan Annabi, kuma haka muke sawa. To shi yasa dan ka riƙe carbinka ko ka riƙe dardumarka ka zo da ita masallaci, haka ne, ko ka zo da kekenka, ko ka zo da mashin ɗin, ko ka zo da motarka, abu ne na alheri. Allah ne kallon al'umma Annabi buɗa mana ilimi, ilimi aka buɗa mana, falala aka buɗa mana da daraja da albarkatu, ga su nan sun dinna Annabi muke ci. Ilimi ne fa yawa yanzu fa, Allah gafarta mala, ilimi ne ujuro. Shi sa ake so ka tsaya ka nutsu, ka koma ga Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in faradduhu ila Allah wa rasul. La ilaha illa Allah. Kaji wanda Allah ya ce in kuka kai kuka ka akan wani aka kasa gano me mu fita ne, yanzu ba ana ta ba mu fita, akwai mu fita ma, ka koma ga Allah da Annabi Muhammadu ba, kaga ba za a gano mafitar ba. Ko ni ka zo sai na ce ma ga mafitar da take, wallahi sai na gaya ma, sai dai kai a aikatawa a ƙasar. Amma da an ce mafita, eh, to gata ɗaya ce tak, sai in ce kaza da kaza da kaza ne. A yanzu ba zan faɗa ba. Eh, ba zan faɗa ba. Eh, to ka gani, ita ce wannan. Saboda haka wajibi ne dan mutum ya sa wani abu ko yayi wani abu da sauransu, to kar ka ɗauke shi mai kaza ne, a'a, ka ɗauka wannan ilimi ne Allah ya bi al'umma Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Al'ummar da aka ba mu ba gashi nan muna kallo ba, Allah gafarta malam, duk mu'ujizar da Allah ya bi annaba an ba mu. Annabi Nuhu ba jirgi aka bashi ba? Eh, to na me? Na itace ne. To mu yanzu ga jiragun nan suna yawo, sai in jirgi ya ɗauki sama da tirela 1000, Allah gafarta malam, 1000. Ba alfarma Annabi Muhammadu bace? Ilimi ne fa izo mana, ko ba haka ba ne?
Annabi Sulaimana iska yake tafiya. Mu duk tafiyar da za mu yi akan iska muke yi. Keke ba iska yake buga ba, mashin ba, mota ba, jirgi ba, Shi ne kan iskan ma gaba ɗaya.
Shi ne ma kan iska.
To yanzu ta ma da ana sa tubu, yanzu tubula ce.
Iska.
Ba iska kawai za a buga mata ce ta gudu da kai saboda kadarin alfarma Annabi Muhammad. In ba gano wani na ganar da kai. Annabi wasa ne, duk arzikinsa ake ci. Ilimin da Allah ya buso mana ba dan annabi aka buso mana shi ba. Gashi nan kala kala, Allah gafarta malam. Haka ne yanzu wannan gata sola ce ba?
Ƙwarai kwa sola.
Ko ba ganta ba? Rana ce ba take zuƙuwa ta ba mu. Allah gafarta malam. Ba ilimi ba ne?
Ilimi ne ƙwarai kuwa.
Eh.
Wallahi ilimi.
Yanzu ga wuta za a haɗa wuta. Wani gwadamani da aka na je wani gari, wata jiha, aka ce in shiga ciki an jona wuta, na ce kai, in fa ta tas sai ta kama ni. Aka yi aka ce wallahi ba zan shiga ba. Shi mai ita mai babun ki shiga ijiyo da bargon a wuta, ana gaba ta wala ya ba shi dumi, na ce a la ilaha illallah, mun gode wa annabi, annabi abun godiya wallahi, saboda shi Allah ya goso mana wannan ilimin. Ilimi ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Zamanin can baya akwai masu furji? Duk annabawan baya tun daga farko har yanzu ba mai furji, amma al'umma annabi Muhammad fa gashi wuta za a jona masa amma ciki sanyi ne. An gafarta mala. Ba ilimi ba ne Allah ya ba mu ko ba ilimi ba ne? Ka duba a zamanin can annabawa niƙa ake da dutse, ba niƙa ake yi ba? A sa dutsen niƙa ana ɓarza a kawo turmi a yi. Mu yanzu a inji za mu zuba, minti kaɗan an markaɗa ma, in na markaɗe ne, in na niƙa ne, an niƙe ki luwai buhuna gashi na ana ɗaura a duniya. Ba albarka bace ta Annabi Muhammadu? Mu mun gano wannan kadarin alfarman manzon Allah muke ci a gun Allah. Duk wannan ilimin da Allah ya ba mu ai saboda annabi aka ba mu shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu ga mota, injina za a sa mata su ɗau zafi, amma ciki sai kaga air a cikin ta, air condition a cikin motar. Can tana ɗaukar ɗumi, nan tana ba ku sanyi. La ilaha illallah. Kai malam, to duk waɗannan abubuwan akwai su a aljanna. Abin da ba aljanna ka san me? Keke da mashin. Amma ya ga mota, jirgi na ruwa, jirgin sama akwai aljanna. Allah ka ba mu na aljanna ma. Na taɓa faɗa, na rantsi da Allah, kawai sa zaka ce danna zaka yi danna tas tas tas, kai ni gun Abba YouTube in gan shi, mun zauna da shi a duniya. Shi kenan abin da ya ce ya tashi da ni in kwanta in bacci na, ba wani tafin ba taɓa taɓa zan yi ba. Kuma da ya je dan taɓa ni an zo. Eh mana, duk wanda ya samu aljanna sai ya samu wannan rahama. Allah kai mana rahama alfarma Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Shi yasa duk wanda kaga bai ce ba zai ci arzikin annabi ba, na rantsa da Allah tun a nan duniya dan wuta ne. Wallahi ka ji na gaya maka. Ai annabi shine abin a ci arzikin sa. In baka ci arzikin annabi, arzikin wa zaka ci? Allah gafarta mala. Menene ma karambanin harshe na ya fito da abun da zuciyata take ciki na wannan abu ba shi da amfani. Annabi rahama ne, albarka. Allah fa da kansa ice bil mu'minina ra'ufur rahim a Qur'ani. Sunan Allah ne ar-ra'ufi bai annabi. Al-mu'min sunan Allah ne bai annabi. Ice ya Muhammad, kai fa rahama ne. Haka ice masa, kai mai afuwa ne ga mutanenka, ga mu'minai. Haka bai ce. To da Allah, Allah ne ya gaya ma wannan kalmar. Ba an gama ba? Allah ya kalla annabi ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, kai mai rahama ne, kai mai jin kai ne. Shi kansa annabi zai iya jin kanka. Qur'an ne faɗa, ba na faɗa ba. Arrahim ba sunan Allah ba ne? Da sunan Allah yake kai mutane aljanna ran alkiyama, da arrahim yake kaiwa. In ba haka ba ne a fito a ce da ni ba haka ba ne. Ba sai Allah ya ce kai ma Annabi Muhammadu ra'ufur rahim ne, kai ma mai jin kai ne, mai sa aljanna ne. Yasa annabi yake ba da aljanna, wasu mutane suke inkari da ba su da rabo agun Allah da annabi. Kai ɗaya annabi zai kalle kai ce kai na baka aljanna. La ilaha illallah. Shi sa wani abun wallahi na gani a mafarki ba na iya faɗa sanarin tsima da Allah kenan. Ba ya iya faɗuwa, ba dukkan ne yake rikewa ba ne. Shi sa wani abun sai mu shiru kawai, me ta gami da annaba ɓoye, ba ruwan mu. Mu mun yarda da tafiyar. Shi sa yake ta addu'a ma ba ga annabin ba. Na rantse da Allah ko yanzu na kwanta da ni in ga annabi, wallahi sai na gan shi. Kawai faɗa ne ba ni shiru nake tsit, ba ruwana.
Lafiya.
To ai tafiyar ta tafi, Allah gafarta mala. Akwai wani karatu da na kasa yin sa, annabi ya ce ce ne kaza, na ce to ya rasulullahi, na fito kuma na faɗe shi. Ka gani? To akwai abubuwa da dama irin waɗannan shiru mutum yake baya so ma ya faɗa. To wani abun ne kawai, amma bi ni'imati rabbika fadis. Ba laifi ya Muhammad ka zantar da ni'imar da ubangijin ka yi ma mu. Wannan muna faɗa dan ni'imar da Allah ya mana.
Ba dan alfahari ko dan wani abu ba. Allah ka sa ko mu dace. Ka gani? To saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya ya tankaɗe ya tace. Ka sa takal, ka sa wando kana take haɓarsa, ka sa riga tana jan ƙasa, wai ka saba da wasu mutane. A'a, ka saba da annabi. Annabi ya ce abu uku yana alama yan luwaɗi zuwa huɗu. Na farko, take haɓar wando, a take shi a fata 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 da ƙarshensa. Na biyu, a ja wando ana ganin duwawunka a waje, irin sabulancin gaya ake cewa ko? To wasu ma ban san dokar ba. Annabi ya ce alamomin yan luwaɗi ne. Na uku, balle maɓallin riga a rinka ganin cibiyarka da gashin maraka. Annabi ya ce alamar yan luwaɗi ne. Ana gafarta mala. Sannan da matsa hannu a fito, shi ma haka. Sannan annabi ya ce da ai aski a kwalkwale nan, a kwalkwale nan, a bar su ma a tsakiya, alamar yan luwaɗi ne. Yaran mu duk ban san haka ba, kuma suna ta yi gashi. Ka ga mutum wai ya taru su ta wani cibur cibur, wannan ta kalli gabas, wannan yamma, ko ba mai hana shi ba mai sa shi. To kai ba ka tsoro ka mutu ma mala'iku su ce kai haka Allah ya ce kai? Rayuwar da annabi ba za ka kwaikwaye ta ba, rayuwar sahabbai ba za ka kwaikwaye ta ba, rayuwar Ahlul Bait ba za ka kwaikwaye ta ba, sai kai rayuwar da annabi ya ce wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wannan in koyi da wasu mutane ina cikin su. Ka ɗauko aikin Yahuda da Nasara wanda ba musulmi su zo ka ɗabbaka shi, har kana takama kana wani tafiya kan ka cibur irin kan yan wuta, saboda kai ba za a gaya ma ka ji ba, ka fi ƙarfin iyayenka. Duk wanda ka gaya na aifin ƙarfin iyaye ne. Uba ai ba zai so ɗansa ya shigo ma gida da wannan askin ba. Na rantse da Allah, kwalkwale nan suke, kaga nan a kwalkwale shi, a tara ta a tsakiya, sannan a mutsuke ta, a murɗe ta, a murɗe ta, ka rasa waito wannan wa suke koyi da shi. Annabi Muhammadu bai haka ba, annaba ba su yi wannan ba, manzanni ba su yi wannan ba, dakarun sabon manzan Allah ba su yi wannan ba, tabi'ina ba su yi wannan ba, tabi'i tabi'ina ba su yi ba, malaman mazhaba ba su yi ba, irin su Imamu na Malik, su Imamu na Shafi'i, Imamu na Ahmad bin Hanbal, Imamu na Abu Hanifa ba su yi ba. Kai an ce ina ka samo, ina ka samo? Annabi ya ce faman tashabba bi qaumin fa huwa minhum. Wannan in koyi da wasu mutane a ciki za a tashe su. Kisa ƴan uwa, ina kira da ƴaƴan musulmi, ku kiyaye. Ni ina gaya muku gaskiya ne tsakanina da Allah. Ku kiyaye askin nan, a gyara shi, ka taje kanka mana. In ma su maza ka bari da yawa, ka taje ta, ka ɗan aske ta, ka daidaita ta, ka dandaɓe ta, tema kyau irin yadda annaba suke yi. Amma ka barta haka, Allah gafarta malam, ka nan ba ake askewa a kwalkwale nan, wani ma ya tsaga tsakiya inda arnan suke na gasken, shi ma sai irin wannan. To ina ruwanka da wannan? Kai koyi da annabi Muhammadu mana, musulmi. Musulmi, kai koyi da sabon manzon Allah ma, musulmi. Allah baka sunansa guda biyu, almuminu sunan Allah ne, sai ya ba mu ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. An gane? Assalamu sunan Allah ne, ya kira mu suna almuslimina, innal muslimina wal muslimat. In kiran mu da sunansa, nasa ne sunan na Allah. Yace ba an sifata al'ummarka da shi ya Muhammad, sunan al'umman ba ya ayyuhal masakin, ya ayyuhan nas, su ba Allah ke kiran su. Kai ko sai Allah ya ce ma ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani da ni, na ba ku suna na aro. Ba za ka gode wa Allah ba, sai ka bijire maka, ka butulce masa. To ina kira ga yaranmu na matasa na duk duniya, duk inda musulmi yake, in wannan saƙon ya isan masa, ka ji tsoron Allah, ka riko da sunnar Annabi Muhammad. Dan Allah dan Annabi, ka canja gashin kanka, ka taje shi, ka gyara shi, ka mai da asalin inda su take irin ta kan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, inda annabi ba kansa, ka koma inda sahabbai suka yi, inda tabi'ina suka yi, inda tabi'i tabi'ina suka yi. Kai kanka sai ka fi jin daɗi, unguwa a jiga daɗinka, ko ina ka shiga a cikin murna, amma ka fitar da siffar ka gabanin siffar da ake buƙata. Allah ka tsare mu, Allah ka gyara mu, ka gyara ɗabi'an mu, alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. To kaga wannan ɗabi'o'i ne wanda ba a son su. Shi yasa idan kaga mutum yayi abubuwansa na addini, in ba za ka tambaye shi ba, to kar ka koma kan da ka je ka rinka yi da shi, ba shi da kyau ko ba a son haka. To kaga wannan ina daga cikin sunna ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To wannan sai mu kwana ana. To saboda haka yan uwa, za mu kwana a nan. Allah ya kai mu gobe za mu ɗora, kuma insha Allah za a ci gaba da wannan abu har zuwa mu kare shi baki ɗaya, saboda akwai baki kuma akwai abubuwa da za mu. Allah ka sa mu dace, Allah ka sa wannan sako ya isa ga wannan ake isarwa, kuma Allah ƙara mana kusanci da Annabi, ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Allah ka raba mu da tuntuɓe na harshe da na jiki.
Da na ayyuka gabaki ɗaya, alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka haɗa kanmu malamai, Allah ka haɗa kai, dan ana so a haɗa kai. Wancan malami i bayani, wannan i warware, wancan i ce ba haka ba ne. Wai kaga ana muƙabala malami da malami. Ka san Allah masu wannan abu, ni da bana muƙabala, ba ruwana da kai, amma ka taɓa ni to zan yi maka, amma abin da zan maka fa ni ba za ta yi ma da kyau ba. Shi yasa ba ruwana da kowane malami a duniya, ba ruwana ni. Abin da na sani kawai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amma sai ga malami yayi karatu, wani malami ya ce ai ba haka ba ne, kaza ne, haka ba ake ta yi. Yanzu waccan aya ta Qur'ani duk ba a yarda da ita ba. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Yanzu haka za ku yi Allah, yanzu haka za ku yi Allah, yanzu haka za ku yi Allah. Ku rarraba ma kan addini, ku rarraba ma kan al'umma, a nuna mutane ganye, a ƙi ba su asalin tushe. Kai ka ja naka, wancan ya za, duk neman duniya ne. Yasa gaba ruwana da kowa ne, algafarta mala. In ka ga mun yi mu'amala da kai, ƙaunar Annabi ce kawai ta haɗa mu da kai. To me zan wa, me za ka yi mun? Ƙaunar Annabi ce za ta haɗa mu da kai, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya da kai. Amma wallahi duk an raba kan al'umma, wancan ya gabas, wannan ya yamma, ko fa da mai ka zo sai an bi ka a garin nan, a ƙasar nan, a duniya. Duk abin da ka zo da shi mara kyau, wallahi sai an bi ka. To me amfanin wannan? Ka zo da abin da an je gaban Annabi. Shi yasa kullum ke ga masu Annabi, ni ina faɗa abin da an zo gaban Annabi a ce ubala da ka ne, ce eh ya Rasulullahi, ni ne na faɗa a cikin ladabi da nutsuwa. Ya ce to kusanto, ku zo, ku zo nan, ina mutanen nasu, ku zo nan, duk al'umma manzo Allah ne. Amma ka je ga Annabi, gaban Annabi ana cewa, a ce kai waye sa ka? Ce malam wane. Ya ce wane ni na sa ka? Kai ne ka sa ni. Sai ka ji mala'iku suna fasuhukan, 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 an samu kuskure. Kisa duk malamin da bai gyara kansa ba, wallahi ya asara. Wajibi ne, malami shine tushen rayuwa gaba ɗaya, ilimi shine komai. Kisa Allah isifatu da ilimi. To amma yanzu mu duk ba haka ba ne. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu, Allah ka sa mun dace, Allah ka cusa mana ƙaunar Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam a zuciyarmu da jikinmu da harshenmu, komai namu ya zama Annabi dan shi muke yi. Alhamdulillah, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah.